Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga tarihi.ng tare da Maude Rabi'u Gwadabe. A ranar 5 ga Yunin 1986, gwamnatin Janar Ibrahim Badamasi Babangida ta kafa hukumar tsaro ta SSS. Ɗaya daga cikin alƙawuran da Janar Babangida ya ɗauka a jawabinsa na farko ga 'yan Najeriya bayan juyin mulki a 1985 shi ne rushe hukumar tsaro ta ƙasa, wato NSO. Hukumar ta NSO ta yi ƙaurin suna a matsayin karyar farautar masu mulki wacce ke uzurawa 'yan Najeriya. Don haka, a rana irin ta yau 5 ga Yunin 1986, Janar Babangida ya fitar da dikiri ta 19 wacce ta rushe NSO da kuma maye gurbinta da hukumomi guda uku. Hukumomin sun haɗa da hukumar leƙen asirin ƙasashen waje NIA da hukumar leƙen asirin harkokin soji DIA, sai kuma hukumar tattara bayanan sirri ta cikin gida wato SSS. Aikin SSS dai shine kare ƙasar nan daga duk wata barazanar tsaro ta cikin gida tare da tabbatar da bin dokokin ƙasa. Haka kuma aikin hukumar ne ta ba da kariya ga shugaban ƙasa da mataimakinsa da gwamnoni da shugabannin majalisun dokokin ƙasa da jihohi tare da iyalansu. Hedkwatar SSS ta farko na lamba 15 Awolowo Road a yankin Ikoyi da ke birnin Legas, inda yanzu hukumar EFCC ke amfani da ita. A zamanin mulkin Janar Sani Abacha, hukumar SSS ta koma Aso Drive da ke Maitama a Abuja, a wani gini da ake wa lakabin Yellow House. Hukumar SSS tare da abokan tagwaitakarta na ƙarƙashin kulawar mai baiwa shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ne. Darakta Janar na hukumar na farko shine mataimakin babban sufetan 'yan sanda na ƙasa Alhaji Sama'ila Gwarzo, wanda ya riƙe ta daga Yunin 1986 zuwa Satumban 1990. Sai Chief Albert Horsfall ya karɓa daga Satumban 1990 zuwa Oktoban 1992. Daga Oktoban 1992 kuwa har zuwa Yunin 1998, Chief Peter Nwaduaha shi ne Darakta Janar na SSS. Sai kuma Kanar mai ritaya Kayode Are ya karɓa daga Mayun 1999 zuwa Agustan 2007. Shi kuma Apakirya Gazama ne ya karɓe shi har zuwa Satumban 2010. Daga nan sai Ita Ekpeyong wanda ya shugabanci SSS zuwa Yulin 2015. Lawal Musa Daura shi ya karɓa daga Yulin 2015 zuwa Agustan 2018. Sai Matthew Seiyefa ya riƙe a matsayin muƙaddashin Darakta Janar daga 7 ga Agustan 2018 zuwa 14 ga Satumban 2018. Sai kuma Darakta Janar mai ci yanzu Yusuf Magaji Bichi, wanda ya ɗare kan kujerar ranar 14 ga Satumban 2018. Tun daga shekarar 2011 ne dai SSS ta soma kiran kanta da sunan DSS, ko da yake babu wata doka da ta sahale mata yin hakan. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Maude Rabi'u Gwadabe ke cewa ku kasance da tarihi.ng a YouTube da Facebook domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.